ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Zulhijja shekara ta 1444, wanda daidai da 10 ga watan bakwai shekara ta 2023. Ci gaba da karatun cikin wannan littafi na al-Mulakhasul Fiqhi na babban malami Sheikh Salihu Fawzan hafizahullahu ta'ala, wanda wannan shi ne darasinmu na 90 daidai, kuma muna nan a cikin kitabun sala, babu makami salatin juma'a, babin da ke magana akan hukunce-hukuncen sallar juma'a, wanda satin da ya wuce mun tsaya daidai gaban da malam yake kawo mana magana akan wato abin da ya kamata ya zama to kuɗuba ta kunsa da kuma wayansu kurakurai wanda masu kuɗuba suka zo da shi a zamanance saɓanin asalin kuɗuba da sunna ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka zamanto suna ba da muhimmanci a kai. Ya zamanto wasu daga cikin masu kuɗuba a zamanance suka kauce ma wa'annan abubuwa da yake su ne asalin makasudin da ake yin kuɗuba domin sa. To muna cikin haka lokaci ya mana halinsa, yau za mu ci gaba. Malam ya ce wa ba'd kuɗaba yuqhimu fil khutbati mawadi'a la tatanasabu ma'a mawdu'iha. Malam yake cewa daga cikin sashin masu kuɗuba da aka samu wasu sun kusa a cikin kuɗubarsu wani maudu'in da ba shi da munasaba da maudu'in da ake magana. Ma'ana ana asalin magana kan kaza, to sai a kutsa a shiga wata fanni wanda ba ta da munasaba a wannan magana da ake ko maudu'in da ake magana kwata-kwata. A sauka a layi, a shiga layi, to waɗansu maganganu waɗanda suke ba su da alaƙa da wannan abin da ake ma mutane kuɗuba a kai. Ya ce wa laysa min al-hikma, bai daga cikin hikima zikiruha fi hadha al-maqam, wato maganganun da babu hikima ambatan wannan magana a daidai wannan lokaci domin ba muhallin ta ba ne. To sai kaga ana magana da kwata ba amfanin da zai amfani mutane, ba ta da munasaba, ba ta da alaka. Da haka babu hikima a ambato wannan maganganu da aka kusa cikinsa. Wa qad la yufhamuha ghalibul hudur, mafi yawancin wanda suke halarta a wajen ba sa ma fahimtar me ake magana. Misali a cikin irin wannan waje mutum ya kusa wani fanni mai zurfi yana kawo wasu abubuwa wanda yake kila ɗaliban ilimi ne kaɗai za su iya fahimta, kuma yawanci ɗaliban ilimin da suke wannan masallacin ba su da yawa. To kaga ba za a fahimci komai ba. To wannan ba shi ne abin da ake buƙata ba. Ya ce li annaha arfa'u min mustawa, domin wannan maganganun da aka kusa ciki ake magana ya wuce mustawansu, ya wuce level ɗinsu. Ma'ana misali a ce ana magana kan misali wani abu sai mutum ya kutsa cikin luga, ko kuma misali ana magana ne ya kawo hadisi sai ya kutsa cikin usulin ko kan fiqh, ya kutsa cikin wani abin na usulin fiqh ya nisa a ciki, ko kuma mustalahul hadith ya kutsa, wanda yawanci ɗaliban ilimi ba ɗaliban ilimi ne kawai za su iya fahimtar sa. To kuma na masallaci ne wanda yawanci ɗaliban ilimin ba su da yawa, to kaga sai ka ga za su ga an tafi wajen da ba sa iya fahimtar komai, sai ya zama to hankalin su ya baya kan shi, saboda an je wajen da ba sa fahimta. Misali kamar ɗan firamare ne sai ka ɗauko mai matsala na secondary, ko ɗan nursery ka ɗauko mai matsala na secondary ko jami'a, kawai zai ta jin ka ne, shi dai yana jin kana ta abin nan, me kake cewa ko shi dai yana jin magana amma bai fahimtar komai, kaga bai tare da kai. To wannan shi ma da yake magana.
Dan haka yake cewa li'annaha yawa ya ce wa yuqiruna fi al-mawadi' al-mawadi' ya ce sufiyyata wal mawadi' wal awda' al-siyasiyya. Yace za ka ga an shiga a cikin wannan kutuban, an shiga ɓangare na jarida, harkar jarida, ga mutum ya koma kamar wani journal, an shiga harkar journalism, mutum ya zama wani ƙaramin journalist shi mai kuɗi ba misali, ko kuma wani ɓangaren siyasa kaga ya koma kamar wani ɗan siyasa yake magana a lokacin. To wannan ba daidai ba ne. Kaga asali an zo ne ana son a ma mutane magana, mun faɗi sifofin da kutuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kunsa da na sahabbai. To yanzu mutum ya zo ya koma ya ana cikin kutuban ya koma wancan ɓangare, ya shiga ɓangaren journalism, kamar wani mai rahoto ne yana rahoto abin nan, mun gane, kamar wani journalist ne ko kuma ɗan siyasa. To kaga an sauka kan layi, sai kaga an koma kwata-kwata yanzu abin da makasudin kutuba ba shi ake magana ba, yanzu an sauka a kan layi. To shi ne malam da yake magana. Kuma yanzu in ka duba irin waɗannan abubuwan ga su nan da yawa, sai ka ga an koma mutum yana kuka, sai ga ko kuma abu kutuban ma kwata-kwata sai ka ga irin kashi 70 ko 80 na abubuwan da ake magana duk an sauka layi, an koma ana ta yi ne akan siyasa, ko kuma ana ta yi ne kan harkar jarida, a'a shugaba ya yi kaza ko shugaba ya kaza, ko kuma kan wani harka na jarida, sai ka ga gaba ɗaya kaso mafi tsoka ba maganar Allah ko manzansa, ba ayoyi, ba kaza, an koma an sauka ne ana ta wayancan maganganu. To wannan ba daidai ba ne, shi ne maganar da malam yake yi a nan. Ya ce wasarradan majriyat allati la yastafidu minha al-hadirun. Mutum ya zama to ya koma yana hikaito hikayoyi, yana naretin abubuwa waɗanda suke gaban shi, yawanci ba sa fahimtar komai, musamman in dama wanda sun zo don su ji kuduba ne. To yanzu misali ka koma ka zo kila in ɓangaren siyasa ne, ka ɗauka wata fati, kai ita ce ba ta, kana ta koda ta, kana sukan wancan fati. Shi yanzu dan wancan fati da kake suka ba zai bai hankali shi yanzu bai tare da kai. Mun gane? Ko kuma wani abubuwa ne na abin da aka kauce ma wannan ƙa'ida, to sai ka samu waɗanda suke sauraron mutum kwata-kwata ba sa tare da kai, domin ka shiga wani fagen da ba sa iya fahimtar komai. Mun gane ko? To ba shi ake buƙata ba. Ya ce fa ya ayyukan kuɗa, ya ce ya ku wato masu kuɗuba, qulu bil khutbati ila al-adi nabi sallallahu alaihi wasallam, ku dawo da kutubobinku zuwa ga irin kutuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin kutuba wato da irin shari'a ta kutuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dawo da kutubobinku bisa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, haqiqa abun koyi gare ku yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala shi da kanshi ya faɗi a suratul wato a suratul Ahzab. Dan haka kowa duk abin da za ka faɗi iya albarkar ba za ta kai irin na manzon Allah. Shi ne magana gaskiya. Duk abin da za ka yi a ce ga irin na manzon Allah a wannan bigire, to kai irin na manzon Allah iya fasahanka da iya kwarewanka da iya kwadancewanka baka isa ka yi abin da ya wuce na manzon Allah. Albarkar ta kawai daban ne. Dan haka malam yake cewa rakizu mawadi'aha ala nususin min al-Qur'ani was sunnati allati tatanasabu ma'al maqam. Yace ku kafa, ku shirya kudubobinku bisa kawo nassoshi na Alƙur'ani mai girma da sunnoni Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke da munasaba da wannan magana da kuke magana da wannan wuri. Ana magana ne kan misali, ana magana ne kan zina, akwai ayoyi, akwai hadisai da suke magana akan zina. Kar a koma ya zama to ba a kawo ayoyi ko ana ta waɗansu maganganu ne da waɗansu abu wanda yake ba aya ba hadisi, a'a. Ya zama to ko da za a samu waɗancan babu misali, amma waɗannan su ne asali. Duk iya abin da za ka tsoratar da mutane da shi bai kai tasirin ayan Alƙur'ani ba, bai kai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne magana da malam yake yi. Kada ya zama to ka ɗauka da wayan ka ko da ibara cikin da za ka ta kawo ba zalla su kaɗai ne za su abin nan. A'a, ayan Alƙur'ani yana da tasiri. Albarkar shi daban ne wajen shiryarwa. Duk iya yadda wanda zai ji ayan Alƙur'ani suna nufin da yauki da wajen ƙaiƙashewa da iya karɓar sako, to wanda aka zo aka ma mutane wa'azi, wannan an mai da ayar Alƙur'ani, wannan da zallan ibara, wato da zallan kawai kawo misalai da waɗansu labarai na tsoratarwa, kila ma wani na ƙarya ko kaza. To wancan da aka mai da ayar Alƙur'ani sai ya fi karɓa, saboda tasirinta da albarkanta daban ne. Ba ka iya haɗa maganar Allah fahimta a iya fahimtar ta da iya wato kawo salo da za a iya amsa wa fiye da Alƙur'ani, iya iya magana, iya iya fasaha. Kuma haka maganar manzon Allah ko maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka shi ne maganar da malam yake yin cewa wato mutum ku zama ku masu kutuba, ku rinka shirya kutubobin ku bisa kawo ayar Alƙur'ani da sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke da munasaba da abin da kuke magana a lokacin. Dammiru hal wasiyata bi taqwallahi wal mau'izati hasana. Ta zamanto wannan kutubar ta ƙunshi abin da yake na wasiya da takawan Allah subhanahu wa ta'ala da wa'azi kyakkyawa. Kullum mun ce dama a cikin kutubar manzon Allah ne yana wasiya da takawa ko ittaqullah, za ka ga usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ko kuma tun daga wajen wato muqaddima ko ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ko ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Duk waɗannan kaga ana umurtar ka ka ji tsoron Allah, domin babu abin da yake sama da tsoron Allah. Ko eh, shi yasa ko wasiya ne wanda ya zo zai ce wa maza zai ce ittaqullaha haythu ma kuntum. In dai wannan kadai inda Allah zai sa ya tasiri a jikin mutum, a ce ka ji tsoron Allah duk wajen da kake, to mutum zai samu. Duk an ce maka duk wajen da kake ka ji tsoron Allah. Me tsoron Allah? Ka yi abin da ne a taƙawa mace shi ne ka sa ka ƙarfe tsakaninka da wuta daga duk abin da zai jawo maka shiga wuta ko hukumar Allah. To yiwu lokacin da za ka yi wannan, kaga za ka yi ne, za ka yi aikin da'a kenan, za ka bar aikin sabo. Ko kaga wata abu ce dunkulalliya wanda yanzu in zallan mutum ne, yanzu kamar yanzu wannan bayani kaga za mu ta kawo, sai ka in za ka ce za ka buɗe da wannan bayani, za ka ga maganganu ne mai nisa, ta ƙunshi kusan abubuwa wanda za ka ta faɗaɗawa, za ka shiga littattafai da dama, amma yanzu a dunkule an kawo maka magana ɗaya. Wanda in ba magana irin ta Allah ko manzon Allah ba ka samu irin wannan dunkulalliyar magana take faɗaɗaɗɗiya an dunkule ta a waje guda ba. Sannan da wa'azi kyakkyawa. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka ta hanyar ne, ta hanyar wa'azi kyakkyawa. Ka kira mutane, kar ka zama to kai mai kuɗi ba da kaushin maganganu wanda ba zai sa amsa ba. Kai kullum asalin mai da'awa burin shi shine mai dama yana bin gurbin wane ne, gado ne na annaba. To dukkan annabi da ka gani shi ba ya zo don ya tura mutane wuta ba ne, ba ya zo ne don kowa ya shiga wuta, shi burin shi kadai ne zai shiga aljanna, ko shi da family ɗin shi, ko shi da abokan shi. A'a, burin shi kowa a burin shi da yake so ya shiga aljanna ne. Duk da ne kawai ya san sai dai kawai ka'idar Allah subhanahu wa ta'ala bai kowa zai shiga aljanna ba, amma shi duk iya ƙoƙarin da zai kawai zai tafa ta kan ne sai abin da ya gagare shi. Aikin da Allah ya bashi ne, shi Allah shi ya san wanda ba zai shirya ba, kuma ya riga ya kaddara. To amma Son ka yi all possible abin nan da za ka yi, ka yi duk ƙoƙarin da za ka iya yi wajen shirya da mutum. Duk wata salo da take bai ta kauce ma shari'a ba, to ka kawo ta wajen ƙoƙarin fahimtar da mutum. In Allah ya sa bai amsa ba ne, to nan kai ka riga ka gama iya ƙoƙarin ka, Allah ne ya kaddara ba zai amsa ba, kamar yadda annabawa da dama sun yi wannan, kuma ba wai dan ba su iya ba. Yanzu annabi Nuhu ai ba ka ce bai iya wa'azi ba, training ɗin Allah ne, shekara 950 zallan wa'azi yake, amma mutane nawa suka yi imani shi? Ɗan kaɗan. Wani annabi ma zai zo mutum ɗaya ko biyu ne a bayansa, bai iya wa'azi ba ne. Malamin anguwanku ko malamin garinku ya fi shi iya wa'azi ne, ya sa ya wa'azi mutum kaza suka musulunta fiye da na wancan annabin ba. Ko kusa da annabin bai kai shi iya wa'azi ba, bai kai shi salo mai kyau ba. A Allah ya kaddara ne a wancan da ya wa'azi iya mutane kaza za su musulunta, kuma ba aibu ba ne gare shi. Da haka kai mai da'awa kullum kana tsayawa ne akan abin da Allah yake so da manzansa, ka kira mutane iya ƙoƙarinka, tara mutane ko Allah ya sa mutane su amsa, wannan yana wajen Allah ne ba naka ba ne. In Allah ya ga dama za su amsa, in Allah ya ga dama ba za su amsa ba. Kuma rashin amsa ba wai ya nuna ba iya wa'azi ba ne. Kai ai ba a wajen ka a ce rashin iya wa'azi, wani za ka ga da rashin iya wa'azi kuma wasu duk da haka ya samu mabiya. Allah sai ya jefa ma shaidanu, bai iya wa'azin ba, kila ma bata yake kira a kai, amma kuma shaidan sai ya tara mai mutane. Kaga yanzu wannan ba shine mizani ba. Mun gane ba zallan tara mutane shine mizanin wani yana kan daidai ko rashin daidai ko ya iya wa'azi ko bai iya ba. A'a, ana duba shi wa'azin da yake yana yin wa'azin bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa irin usulubi na manzon Allah da yake tausasawa ya bi waɗansu hanyoyi masu kyau da zai sa a amsa, wanda ba ka da uzurin da za ka je wajen Allah ka ce ai irin wa'azin shi ne ya sa ba amsa ba. Yanzu manzon Allah da sauran annabawan Allah babu wata hujja da wanda zai iya zuwa gaban Allah ce wallahi iya wa'azin shi ne ya sa ban iya amsa ba. Yanzu ka duba Annabi Isa ba, Annabi Musa da ya san yanayin maganar shi a lokacin yana da haɗewar harshe ko yanayin maganar shi ba kasafai za a iya abin da ba, sai ce Allah, ina roƙonka ka aika, ya roƙa ma Annabi Musa ɗan uwan shi. Ko ya ce saboda me? Ya ce saboda matsalar harshe na. Kuma Allah kaga da yake yana ganin wannan zai iya ɗan zama illa, sai Allah ya amsa maganar shi. Duk da Allah ne ya kaddara duk iya roƙon Annabi Musa ba lallai ne amsa Allah ya amsa masa ya sa ya, domin annaba zaɓin Allah ne, ba ƙoƙari ba ne ko iya roƙon ka ta roƙo ka zama annabi. To amma dai Allah ya kaddara kuma ta hanyar cewa shi Annabi Musa zai addu'a ne ni shi Allah ɗin ya amsa ya turo ɗan uwan shi. Ya sa duk duniya ba wanda ya amfani ɗan uwan shi kamar me, kamar Annabi Musa. Amfanin shi ga Harun. Dan uwanka ya roƙa maka Allah ka zama annabi. Ko kaga iya ƙarshen matsayi da za a baka ba annabi. To ya roƙa maka ka zama annabi, ai ya gama maka kuma. Mun gane? To misali kaga da yake rashin iya maganar shi ko kuma tasgaran harshen shi zai iya sa wani kila ya fake da wannan ya ce, shi yasa ai baka ji shi Fir'auna da ya zo ba, da yake iya abin nan ɗin shi yake cewa mutum ne wanda bai iya ma magana ba, wai irin bai kai su iya magana ba. Ai ya soki Annabi Musa da wannan, to amma akwai dalili da zai abin nan, ai ba annabi Harun. In ka ce Annabi Musa bai, to ba annabi Harun irin saƙon da Annabi Musa yake isarwa shi yake isarwa. Asali ma ya ce ai rid an yusabbihu, yana magana yana cewa eh gashi, in ma baka gane shi wannan zai fasara maka. In ma ka ce ko maganar shi ya sauri kalma kaza kila baka fahimta ba, to wannan ya maimaita maka. Misali, shi yasa duk wani aibu da zai sa mutum ba zai amsa a saƙon annabawa ba sai da Allah ya kusa da shi. To shi yasa kai mai da'awa ko kai mai kutuba, kawai kai iya abin da za ka yi wanda bai wuce ya sauka a shari'a musulunci ba. Duk hikima da za ka biyo wajen mutum ya amsa gaskiya, in Bai amsa ba shi kenan, amma aibinka ka ba mutane, ka biyo ta hanyar da mutane ba su amsa ba. Yanzu misali haka kawai lokaci ya ce kaga wannan Idris ɗin, kai jahilin ina ne, kai kaza kaza mene ne, kai haka a ce maka ake kaza na mafata a cikin mutane, a tsakiyar mutane, cikin limamin mutane. Sai ya tafi bai amsa da'awan ba. Yanzu za a soke ni. In shi ya fahimta da kyau bai amsa ba misali, ko da an zarge shi, ni kai na ina da nawa kamishin ɗin, sai an zarge ni saboda mun biyo mai hanyar da zai amsa. Amma misali da na ga yana wani abu sai na kira shi, ce malam Idris, ya haka, ai kaza kaza, kaji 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 cikin abin nan ni da shi, zai amsa ko ba zai amsa ba? In ya ki amsa to sai dai girman kai, ko kuma a cikin mutane kawai sai na wawaita zance, waɗansu mutane bai sa suke kaza, ai haka ba haka ake ba, ba kaza kaza ba a san ma shi ba ne. Amma dai shi ya ji kuma ya san ya gane, bai ji cewa an tozarta shi ba misali. To kaga wannan in ya ki amsa da gangan, kaga wannan wani abu ne, ni na bi hanyoyi na me wanda zai iya amsa, sai dai shi ne ya ki amsa da gangan. Amma an na biyo hanyar da dama ba zai amsa ba, dama ba zai amsa ba. Kuma sau da dama za ka ga irin wannan mutum mai huɗu ba ya zo yana ta tuttura ma ko yana ta tsitsine ma shugaba kaza, yana kiran sunan shi kuma yana son ya amsa da awa ne. Wannan kwata-kwata ba magana mawuƙizatul hasana a ciki. Ka zo kan mumbari kana ta kiran sunan shi, kana tsine mai, ko kana cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, haka a ce maka ake yi shari'a musulunci, ka ɗauko mai abin nan, ai ba haka ake ba. Nan baka biyo hanya mai kyau ba, ka biyo usulubin da zai amsa ba. Ko talaka ne kamar haka ba zai amsa ba, lantana yana gani yana da mulki. Ko ɗan uwanka talaka, kuma shi ma kanshi za ka ɗauka inda da yake kan mumbarin nan wani zai faɗo aibin shi bulbulo ya faɗi mai a tsakiyar mutane ya ce ba ka kaza, shi ma ba zai ji ba, sai ya ji haushi. Dan daga cikin manyan imaman nan da kake ji, akwai wanda yake cewa an har kana son ka mun nasiha, kar ka zo cikin mutane ka tozarta ni, ka tsinka ni dan wai za ka mun nasiha. Ta hanyar tozarce ce ba zan amsa ba. To wani babban fa daga cikin imamai ne waɗannan da saboda baka biyo hanya ba, to in har shi idan kuma ga wanda dama kwata kwata bai da karatu. To da haka shi magana da malam yake a nan shine kama mutane umarni da tsoron Allah, sannan da wa'azi kyakkyawa, ka bi usulubi mai kyau. In an amsa shi kenan, ba a amsa ba Allah ya maka, ka sauke nauyin da ke kanka, ka kuma samu ladan da ake samu. Wannan shi ne bai amsa ba tsakanin shi can da Allah subhanahu wataala, amma kai kawo hanyoyi da zai iya amsa, shi ne ya amsa. Na haka malam yake cewa ya ce aliju biha amrada mujtama'atikum bi usulubin wadihin muqtasir. Yace sannan masu huɗuba, ina mai horon in ji malam, ku zamanto masu magance cutan da yake damun al'umman ku, wanda suke kuke huɗuban nan suke jin, wanda kuke huɗuban domin su, ku yi ƙoƙari ku kawo musu magani na cutan da ke damun su. Dama amfanin huɗuba ai ka ga matsala kaza ba ta da kyau, tana damun al'umma ne, ka kawo musu maganinta ta hanyar in nan zaburar da su ne cutan da ya sa ba sa aikata kaza, to ka nemi ka zaburar da su su rinka aikatawa domin su tsira wajen Allah. A'a, suna aikata kaza da Allah zai fushi da su ko ya hana su, cuta ne, to ka yi ƙoƙarin ka kawo musu abubuwan da zai hana su aikata wannan abu, ka yi musu magani, ai shi ne magani. To ku zama to masu yin haka, mun gane ko, ta hanyar kawo abubuwa a fili, ma'ana ka kawo ma mutum abin da zai gane. Maimakon ga abin da za ka faɗi mai ya gane, kowa ma ya gane, sai ka je can saboda burgewa, sai ka zakulo misali kamar mu a nan, sai mutum ya zakulo, musamman mu nan maraya misali kamar Kaduna nan, akwai irin Hausan da in ka kawo su ba za a gane. To misali ka ɗauko irin wannan Hausan kai kana Nuna cewa kai gwani ne a Hausa, sai ka kawo musu kuma ba tare da ka fassara musu ba ka wuce. Ka ɗauko wata Hausa wanda can in ba ka koma ƙauyukan ma ba ma irin ma wanda suka cakuɗe da wanda yake ba zallan Hausa ba, ba su gane ba. Misali ka je can irin Zamfara da sauransu, su ma irin Hausa na da sosai wanda ba ta ɗan abin nan ɗin zamani waɗansu suna iya gane ka bulbulo ta kawai ka aje ka wuce. Ka zo mutum ka gama magana, kila mutum da ya da gobe suka fahimci wannan kalmar da ka faɗa sun gane. Misali kamar ka zo ka kawo irin su fatala ko wani abu, misali kana da ɗaukan bani. Yanzu a cikin masu hutuba yanzu mutane da yawa ba manya ko kuma wasu wanda suka yi ko manyan ne wasu masu girman kawai ba su fahimci me fatala misali. Amma an ka kawo da sunan da kowa ya gane, kowa ya gane, ya gane me kake nufi, shine waqi'a. Kamar rana ka kawo ka fito da nassi da abin da kake magana a kai, kamar rana lokacin azhar kowa ya gane kaki ba magana cewa da aka kawo ai kai baka gane saƙon ba, a'a ka kawo shi a fili kowa ya gane, ka simplify ɗin abu. Misali kamar turanci ne, kar ka zo kana magana da sauran mutane ka ɗauko vocabulary ɗin da zai zo kila in ba ya je ya duba dictionary yana ta ba in ya duba ma wannan ya ƙara dubowa sai ya ƙara fassaro wancan ɗin ma ya ta fassarwa, kalma ɗaya ta ɗauke shi wajen kaga. Amma misali in irin wa'annan ne ka kawo musu za su gane. A ka ɗauko simple word wanda cikin sauƙi ya fahimci saƙon shi ke nan wuce. To shi ne ma da yake magana, ka ɗauko maganganu wanda suke a fili, mun gane ko, sannan muktasiran a taƙaice, ba sai ka kusa da mutane ba, ka kawo musu maganganu wanda a cikin sauƙi magana ɗaya biyu za su gane kuma an wuce wajen. Mun gane ko, a taƙaice. Dan haka akthiru fiha min qira'ati al-Qur'an, ya ce ku yawaita karanta al-Qur'ani a cikin kullum, ku yawaita kawo ayoyin al-Qur'ani. Mun gane al-azim wanda yake mai girma, allazi bihi hayatul qulub wa nurul basair, wanda da alqur'anin nan da kake gani shine yake raya zuciya. Mun gane, da maganar Allah zuciya take rayuwa, ba maganar wani ba. Sannan kuma ita ce hasken idanuwa, domin ita kanta zallan karatun alƙur'ani zallan shi yana da tasirin da zai sa zuciyar mutane ta rayu, su iya zuciyarsu ya buɗe, su iya fahimtar gaskiya su amsa. Kuma kamar toci ne wanda yake haska ma mutane har ido ya gani fiye da duk wani irin zance. Babu magana da za ka kawo ya tasiri ya sa zuciya ta buɗe ta karɓa kamar alƙur'ani. Babu magana da za ka kawo idanun mutane su buɗe su iya ganin ta kamar rana lokacin azahar kamar alƙur'ani. Babu wanda ya kai Allah iya buga misali, duk iya misali da za ka iya bugawa ba kai Allah ba, ka kai manzon Allah. Shi yasa in manzon Allah ko Allah ya buga maka wata misali, babu wanda ya sai buga wa irin wannan misali, za ka ga ta ko ina ba ta da kusa. Saɓanin ni da kai zan iya kawowa tana da naƙasu a misalin da na kawo, ko kuma akwai wajen da za ka ga abin bai fito fili ba, to amma ban da Allah da manzansa. Duk maganar da suka kawo in su buga maka misali sai ka ga misalin nan ta kai ba ta da kusa ko kaɗan. To dan haka shi yasa ma'ana yake magana yake emphasize yake ƙara ƙarfafa cewa a yawaita kawo ayoyin Alƙur'ani a cikin huɗuba. Yace innahu laysa al-maqsud wujuda khutbatay faqat, ba wai kawai a sallar juma'a kawai samun huɗuban ne kaɗai shi ne wato makasudi ba, ba wai makasudin huɗuba kawai a makasudin a zo a samu kawai a'a cewa a suna cewa eh ai huɗuba ne aka yi, ya huɗuban farko ya na biyu, ba kawai a suna cewa eh an yi huɗuba biyu shi ne kawai makasudi ba, a'a ba shi ba ne. Ya ce bal maqsud atharuhuma fil mujtami, abin da yake makasudi a huɗuba ɗin nan na juma'a guda biyu, a hudubobin juma'a guda biyu, shi ne makasudi, shi ne ya zama to tasirin da zai yi a cikin zukatan jama'an da suka halarta wannan sallar juma'a. Ya kamata a ce mutum ya zo sallar juma'a ya ji cewa eh lallai ya zo sallar juma'a akwai abin da ya ji a cikin zuciyar shi na Kalmomi na Allah subhanahu ta'ala wanda yake ta yi tasiri, zai koma gida in da 100 yana ɓarna 100 bisa yana ɓarna guda 1000, yanzu zai ji aƙalla ko da ba komai ƙwaya ɗaya yanzu ya koma gida yana jin ta da niyyar cewa ya daina ko kuma ya kamata ya daina wannan abu. Ta yi tasiri. Ya ji ma cewa eh ya daina, ko kuma ya koma gida kan abin nan ya kamata ba a ce na daina. Misali, ko kuma abu kazan nan ba da nesa ba ya kamata a ce na ɗan zaki dan sai ba. A wannan wa'azin ya mai tasiri, kaga ya koma ya yi tasiri. To shi ne abin da ake ba, shi ne makasudin kuɗuba. Ba wai kawai zallan samun kuɗuba, a'a, tasirin kuɗuba. Kama ƙara Shekul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake faɗi, yake cewa la yakfi fil khutba dhanbu dunya wa dhikrul maut. Ba wai wato abu ne wanda yake ya ce la yakfi, ba wai abu ne koyayye ba, mun gane ko, fil khutba, a cikin khutba, dhanbu dunya wa dhikrul maut, a ce zargin duniya, mun gane ko, mutum ya rinka zargin duniya da abubuwan da ta kawo cewa ba ta da kima ba komai, mun gane ko, da kuma ambatan mutuwa, ya ce baya wato wadatuwa, mun gane ko, baya wadatarwa haka kawai don mutum ya zo ya kawo muku abin da ba wai shi kaɗai ba ne kawai. Ya ce li annahu la budda min ismi al-khutba, ya ce domin babu wato makawa wajen sunan kutuba urfan, a wato a al'adance ko a abin da yake ba urfin mutane, a wato al'adar mutane sun sani, bima yuharrikul qulub, da abin da yake wato kada su zukata, mun gane ko, wa yab'athu biha ila al-khair, kuma ya zama to ya sabarar da su zuwa ga aikin alheri, mun gane wannan abu ne sananne. Wa dhammu dunya, ya ce da wato zargin duniya, wa tahdhiru min mimma tawasi bihi munkiruna shara'i, munkiru shara'i, ya ce da kuma tsoratarwa game da ita, mun gane ko, daga ita, mun gane ko, na daga abubuwan da yake na wasiya da ake da shi, mun gane ko, wajen abubuwan da shari'a take inkarinsa, mun gane ko. Yace bal la budda min al-haqqi ala ta'at, ba wai kawai ka zo ka tafi wanne min duniya ba, a'a, wajibi ne kuma bayan wannan a ɓangare ɗaya kuma ya zama to ka faɗaitar, ka zaburar da mutane kan su rinka ma Allah da'a. Ba kawai ka zo ka ji cewa wannan duniya kaza kaza, ka gama wanne duniya, ka ambato mutuwa zalla shi ke nan ba, a'a, ta ɗaya ɓangaren kuma a samu kana faɗaitar da mutane yawan yin sallah, tsaye da sallah, abubuwan da'a ga Allah, su kuma kana umartar su ma Allah da'a, abubuwan da aka hana duka ake son a hada. Dan haka ya ci gaba da cewa wazzajaru anil ma'siyati wa da'wati ila Allah, da kuma hukubar ta ƙunshi abin da yake tsoratarwa ne daga saban Allah da kuma me, da kuma da'awa, wato kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka wa tadhkiri bi ala'i, da kuma ambatan ni'imomin Allah, ka kama mutum ni'imomin Allah, kamar yadda muka faɗa wancan satin, daga lokacin da kake lissafa ma mutane ni'imomin da Allah ya musu, dole ya yi tasiri a zuciyarsu wajen su ji suna son Allah. Domin daga lokacin da ka tuna ni'imomi da Allah ya maka, Allah ya halicce ni daga babu, da ya ga dama tun ina ciki ba zai ma kawo ni ba, ya kawo ni duniya, ya ban kaza, ya ban kaza, ya bani lafiyar da inda bai bani irin wannan lafiyar da bayan da haka nake ba. Da yawa a cikin bayansa akwai wanda bai musu wannan ba. Ya yi ni mutum, bai yi ni dabba ba. A cikin mutanen ma ya yi musulmi. A cikin musulmi ma ina daga cikin wannan, aƙalla ina ɗan kwatanta da irin waɗannan. In ka rinka tuna sai ka ga kawai ka ji kana son Allah. Lallai Allah ya maka abin da ba wanda ya isa yi. Sai ka ji kana son Allah, ba haushin Allah kake ji ba. Kaga wannan ya yi tasiri.
Sannan kuma a gefe guda nan an kawo maka, aka kawo waɗannan, to an ce maka a taƙaice, in son samu ne kar ka tsawaita, ka yi shi a taƙaice. To kar kuma tsagaitawan ko taƙaitawan ya yi gajarta, kamar yadda su ma za ka samu yanzu wani kudu ba sai ka ga kamar ba kudu ba aka yi. An zo minti ɗaya biyu an ce kawai kaza kawai an wuce. Ba komai komai ba, kamar ba a ce komai ba, wai an yi kudu ba an tafi. Saboda tsabagen shaf-shaf. Mun gane ai akwai masu irin wannan. To shi ne nan ma malam yana zargin wannan da ya ce kar ya zama to kuma garin saboda wai a taƙaita saboda shaf-shaf ya zama to an yi abin da kwata-kwata makasudin kuduban ba a samu ba. Duk waɗannan abubuwan da aka lissafa babu a cikin kuduban saboda tsabagen gajartarta. Mun gane akwai masu irin wannan, za ka ga su kuma kwata-kwata kuduban kawai bai wuce layi ɗaya kawai, kuma ba wata gamsasshen magana, kawai a yi ta kawai an wuce. Kila kawai shi burin shi ai mutane ko kila waɗanda suke zuwa masallacin su ba akwai su Alhaji wanda Alhaji wanda su ake abin nan, su kuma shi bai san a tsawaita, kila ya riga ya mai magana ko kaza da kaza, shikenan an zo ba za a tsawaita ba, in an yi minti 2 3 an gama, mutane ba su ma fahimci komai ba. Ko wata matsala ce an ɗauke ta wanda take kila ka faro abu, ka ɗauko maganar da ka aje mutane a rabi, zai je da mummunan fahimta bai fahimci abu. Mun gane? Akwai matsalar da za ka ɗauko ta ka fara magana. To in ka bar mutane baka kawo musu wani abu, za su je da mummunan fahimta ne. Kila matsala ce kamar yadda sananniyar abu ne, ba a hukunci da nassi ɗaya ko biyu. In akan matsala ɗin akwai nasoshin da sun wuce haka. Misali, kamar yanzu ko a wannan karatun namu za ka samu sai a kawo maka hadisai daban-daban daban-daban ko maganganu daban-daban, sai a fitar maka da hukunci. To kila sai aka ƙare a wannan hukumin kawai an kawo maka aya ɗaya ne ko biyu. Akwai ayoyi ko wasu nasoshi da suke magana saɓanin wannan, wanda inda zallan wannan magana kaɗai za a kawo maka, da aka kawo maka aka yi shiru, za ka je da mummunan fahimta. Misali kamar ka ji an ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shan ruwa a tsaye. Ya ce wanda ya sha ruwa a tsaye a wani hadisi kuma ruwa cewa ya aman shi sai ya tafi maka shi. Me za ka tafi da shi? Cewa haramun ne, babu yadda za a yi ka taɓa shan ruwa a tsaye. Kuma in ka sha wajibi ne sai tunda da sigar gaban hani ne ko na me na haramci. To kuma ka ɗauko sauran nasoshi ba da suke magana kila a manzon Allah an taɓa ganin shi ya sha ruwa a tsaye, ko ya taɓa shan ruwa a tsaye, ko ya nuna kaza, ya nuna kaza. In ka haɗo matsalolin da abin nan ɗin da dukansu, ka ɗauko mai ƙa'idoji, principles ko mechanisms na usulul fiqh, ka ɗaura su akan ma'auni, ka haɗa su da wa'ancan, ka ɗaura wa'ancan nasoshi dukansu akan faifai, sai ya baka cewa a'a, to wancan hanin ba na haramci ba ne, na tanzihi ne, na karhanci ne, makaruhi ne ka sha, in ka sha baka yi haramun ba. Ko akwai lokacin da zai sa kaga yanzu hukunci ya canza akan fahimtar farko, saboda akwai wasu nasoshi ba waɗannan ba. Amma ka tafi akan nasi ɗaya ba, za ka tafi da mummunan masara. To ka kawo mutane kawai wannan hadisi ɗaya kawai ka tafi kai ƙyale su saboda tsabagen shafshaf, baka tattara ko ka fahimtar da su kan abu ba, zai tafi da mummunan fahimta. Kila in na wani abu ne na hatsari da zai sa ya je ya kashe wani, sai je ya kashe wani. Mun gane? Maimakon kila inda za ka tattaro nasoshin zai fahimci cewa eh, wancan nasin da ai magana kashewa, a'a ba kashewa a waje kaza yake magana ba, sai a waje kaza, ko sai a kaza, ko sai a lokaci kaza, ko kuma sai an yi kaza. Mun gane? Ko sai hukuma ne mai yin kisa. Duka irin wannan kaga an ka tafi ka bar mutane saboda shaf-shaf, tsaba ne ta kai dawa mutane ba su samu abin da suke so ba, sai su je kuma maimakon gyara sai a je a ɓarna. To shi yasa dole wani lokaci kamawa take mai kuɗi ba ya zama to ya yi abin da ko da zai kawo shi a taƙaice, ya tabbata abin ya ƙunshi abin da mutane ba su je da duhun kai ba, sun fahimci saƙon da yake son ya isar. Mun gane? Da haka malam ya ce wa qad kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza khadaba, ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai khutba ahmarrat aynahu, Idanuwansa suna jajaye, suna ja, ma'ana mun gane ko? Wa ala sautahu, wa ala sautu, yana ɗaukaka sautinsa. Wannan ma'ana ana son wani lokaci in kuɗi ba ta kama, musamman wani lokaci akwai abubuwan da za ka ga suna buƙatar kamar caji ko kuma ya zama to idan mutum saboda laifin mutum ran shi ya ɓaci, shi wanda yake kuɗi ba saboda girman abin, ya san girman abu, ya san Allah yana iya saukar da azaba, za ka ga ran shi ya ɓaci ya fusata. To wani lokaci ana son kuɗi ba ta zama to ta zama to da wannan tana da tasiri. Mun gane ko? Mutane za su ɗauke da sirrin, za su ga abin da gaske ne, abin da gaske ake yi. Mun gane ko? A maimakon kila wani laifi ake a cikin al'umma da sauransu, sai ka rinka magana kuma kana dariya. Misali da kudu ba yana dariya ko kuma yana magana kamar sai ka ga abin, sai ka ga ba zai tasiri ba. A'a, ga cewa lallai yana kallon saboda ya san girman laifin, to yana da tasiri kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Washtadda ghadabu, fushin manzon Allah yana tsananta, musamman in ya shafi abin da ya ga laifi ne ake aikata ko kuma laifi ne yake son ya dakatar da mutane, zabarar ya tsoratar da mutane a kai. To yana wannan, ya ce hatta ka annahu mundiru jayshin, kamar kai ka ce manzon Allah yana ba wato sojoji gargaɗi. In kwamanda ya zo wajen sojoji za a je yaƙi, ba dariya ke musu. Ko ana magana ne da izza, kar ya zama to an discourage ɗin mutum. Yanzu misali an fito za a je yaƙi, ga squad, ga komai, an gama addu'a, sai ka zo kana to mun je ko ya za mu kasance da sauransu. Ne kana ɗan magana kana wani da cewa duk a lokacin ka riga ka kashe ma wasu da yawa daga cikin gwiwa, suna ganin kawai kan hanya shi ba zai gudu ba kuwa. Dan yadda kake magana shi ma ya ga ka karya, amma ya ga kana magana with confidence da izza da sauransu, sai ka ga yana jin moral da sauransu. To wannan shi ake magana. Manzon Allah duk yana daga cikin salo a kudubar shi yana wannan. Mun gane ko? Eh, ya ce ya qulu sabbakum masakum, eh, wani safiyan ku yammacin ku, yana magana da izza, yana nuna musu abubuwa misali. Mun gane ko? To dan haka yake cewa wa qad zakara al-fuqaha, haƙiƙa malaman fiqh sun ambata rahimahumullah, Allah ya musu rahama, sun ambata cewa annahu yusannu bi khutbatil juma'a an yakhtuba ala minbari, wato sunna ne ya zama to waɗannan hutuba guda biyu ka yi su akan minbari. Mun gane ko? Fara da qawlihi alaihi salatu wasalam, saboda aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aikata a haka yake aikatawa, wa bi anna zalika aqlabu fil ilani wa aqlabu fil wadi. Sannan wannan yi din akan mimbari shi ya fi kaiwa matuƙa wajen iya isar da mutane, kowa ya ji, na nesa ma ya ji, musamman lokacin da babu wannan amsa kowa da zamani. Sannan kuma shi ya fi kaiwa matuƙa wajen wa'azi, domin daga lokacin da wa'azin da ake ganin ka, ana ganin yadda kake magana, yana ganin fuskar ka, yana ganin bakin ka, tasirin shi da fahimtar shi da bambanci da kana jin mutum. Shi yasa ko karatu ne ɗauka da za ka yi a gaban malami kana ganin shi da bambanci da ka ji shi a ƙasar ko rediyo, tasirin da fahimtar. Mun gane? Ya ce shi na ma yushahidu hudur kutuba amamahu, yayin da masu sauraron kutuba suke halarci a gaban shi, to in yana kan mumbari, shi yasa manzon Allah hatta da zai koyar da sallah idan ya hau sa'idal mimbar, ya hau kan mumbari ya koya wa mutane sallah da koyi nan a aikace, ya ce na hau ne na aikata ne sallah a kan mumbari domin kowa ya san inda nake sallah kuma ya koyi da inda nake sallah, saboda in ya hau ba maganar wani ya kare ma wani, kowa yana kallo. Mun gane? Kuma wannan akan wato shi kan mumbari, farko manzon Allah ya fara ya kasa kafin ya samar da mumbari. Lokacin da yake kasa shi ne lokacin yana riƙe sanda, amma da lokacin da ya sa mumbari, in ya hau mumbari bai riƙe sanda. Haka wato Nasoshi ko kuma wato tarihi ya nuna, mun gane ko? قال إمام النووي رحمه الله: واتخاذه ne sunnatun mujtaba, واتخاذه ne sunnatun mujma'un alaiha. Wannan sunna ce hawa mimbar wanda manzon Allah ya riƙe ta, wanda kuma ijma'i ne wajen musulmai. Yau da wahala ka samu in dai musulmi na kirki ne na asali wanda yake cikin da'irar musulunci kuma da ilimi ya maka inkarin cewa ba a kan mumbari ake yin hudubar juma'a ba, da wahala ka samu haka. Wa yusallu an yusallima min khatib ala al-ma'mumin idza aqbala alaihim. Kuma sunna ne ya zama to liman lokacin da ya zo ya fuskanci mamu da suke cikin masallaci ya musallama, wato idza aqbala alaihim, idan ya fuskance su, bi qawli Jabir, saboda faɗin Jabir dan Abdullah: wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sa'ida al-minbar, ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya hau kan minbari sallama, sai ya ma mutane sallama. Rawahu Ibn Majah wa lahu shawahid. Imam Ibn Majah ya rawaito, kuma wannan hadisi yana da wasu shaidu, akwai wasu ruwayoyi wanda wannan na wato Jabir ɗin da ta Ibn Majah. Kuma lallai haka ne cewa in ya zo ya hau kan mimbari, to yana hawa zai ma mutane sallama ne, sai ya zauna, sannan ya jira wato mai kiran sallah ya kiran sallah ya kare, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Da haka a nan za mu tsaya. Allah ka amfana da mu da abin da muka ci, ka ba da ikon aiki da shi, abin da yake kuma kuskure ne a cikin karatu, Allah ka fahimtar da mu kuskuren, kar ka ba mu ikon aiki da kuskuren. Allah ka yafe mana baki ɗaya, ka cikin iyayen da malaman mu da sauran wanda suka riga mu gidan gaskiya. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, mu kuma Allah ka ba mu ikon bauta maka da lafiya da ka ba mu. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa, ta ƙara mu arziki, ka shirya da mu da shugabannin mu, ka shirya da ƴaƴan mu da samarin mu da sauran ƴan uwa musulmi gabaki ɗaya, ka tsare mu daga dukkan sharri da fitina. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.